Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Rahotanni sun ce jiragen yaƙin Rasha sun yi lugudan bam a yankunan da ke hannun 'yan tawaye a lardin Idlib na Siriya. Spain ta zama hanyar shiga Turai mafi girma ga 'yanci rani, amma suna fuskantar ƙalubale a can. Za mu kuma ga yadda aka buga wani wasan ƙwallon dawaki na polo a Afirka, inda wasan ke samun karbuwa. Rahotanni daga Siriya sun ce jiragen yaƙin Rasha suna kai hare-haren bam a lardin Idlib, yayin da gwamnatin ƙasar ke ƙara girke sojojinta gabanin wani gagarumin farmaki da suke shirin kaiwa a yankin da ke hannun 'yan tawaye. Wakilin musamman na Majalisar Ɗinkin Duniya a Siriyar ya kira ga Rasha da Turkiya da su ɗauki mataki cikin gaggawa domin kaucewa mummunan zubar da jini. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zai tattauna kan rikicin a ranar Juma'a. Gadin rahoton Ahmed Abba Abdullahi.
Lugudan wuta a Idlib. Masu fafutuka a Siriya sun ce jiragen yaƙin Rasha ne suka yi barin wuta a karan farko cikin makonni da dama. A yankin akwai fararen hula miliyan 3, galibinsu sun guje wa yaƙi a wasu yankunan ƙasar kamar Aleppo. Wannan yankin ne na ƙarshe a hannun 'yan tawaye masu yaƙi da gwamnatin Bashar al-Assad. Dakarun gwamnati na karawa da 'yan tawayen Siriya, a yayin da wasu yankunan ke hannun Kurdawan Siriya da ke samun goyon bayan Amurka da kuma wasu sojojin da ke da alaƙa da Turkiyya. Kusan mayaƙan 'yan tawayen 30,000 ne ke fada a Idlib, sa'an nan a ɓangaren dakarun Siriya kuwa, Rasha da Iran ne ke taimakon su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce barin wuta a Idlib ka iya janyo jefa mutane cikin mummunan yanayi.
The fear that is now spreading in Idlib is beyond.
Fargaba na yaɗuwa a Idlib fiye da yadda ake zato. Akwai dakarun da ke cikin birnin kuma sun saka farar hula a tsakiya waɗanda za su iya kasancewa a tsaka mai wuya. Akwai farar hula kusan miliyan 3, ciki har da yara miliyan 1.
Shugaba Trump ya haɗa kai da Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya gargaɗi Rasha da Iran a wani saƙonsa a shafin Twitter. Shugaba Assad na samun cikakken goyon bayan Rasha, inda gwamnatinsa ta ce za ta kawar da 'yan ta'adda a Idlib saboda 'yan tawayen na amfani da farar hula a matsayin garkuwa. A yayin da shugabannin Rasha da na Iran za su gana a mako mai zuwa a Tehran domin tattauna batun Idlib, babu tabbas ko gargaɗin da shugabannin yammacin duniya suka yi zai sa Siriya da ƙawayenta su tsagaita buɗe wuta.
'Yanci rani fiye da 30,000 ne suka shiga ƙasar Spain ba bisa ƙa'ida ba tun farkon wannan shekarar. 25,000 daga cikinsu kuma sun isa ƙasar ne a cikin watanni 3 kacal da suka wuce. Wannan dai shine adadi mafi girma na 'yanci rani da suka shiga Spain ɗin ta barauniyar hanya a cikin shekaru fiye da 10 da suka gabata. Gadar rahoton Haruna Shehu Maraba Jos.
Kasar Spain dai ta kasance babbar ƙofar shigar bakin haure a Turai. Ta zarta Girka da Italiya, inda yawansu a can ya ragu. Da yawa na zuwa Turai ta Tarifa, hanya mafi kusa tsakanin Turai da Afirka, mil 9 daga Morocco. To amma babu 'yanci rani akan titina a nan. 'Yan kalilan ɗinsu ne suka yanke shawarar su tsaya su soma wata sabuwar rayuwa a kudancin Spain.
Galibin mutanen da ke isowa a nan na wucewa zuwa manyan biranen Spain ne irin su Seville da Malaga da Barcelona. Na yanke shawarar tsayawa a nan ne don ina son halarta zama na tukunna. Idan kana ɗan gudun hijira, ana maraba da kai a Spain. To amma idan kai ɗan cirani ne, akwai babbar matsala.
Seville shine birni na huɗu mafi girma a Spain. Don haka menene abin sha'awarsa?
Saboda wannan babban birni ne, nan ne babban birnin yankin Andalusiya. Idan suka isa ƙananan birane irin Tarifa, babu aiki mai yawa.
To amma ga bakin haure a nan, wannan dama ga alama kalilan ce ga rayuwar hannu baka hannu ƙwarya. Eric ya fito ne daga Najeriya, shekararsa ɗaya a Seville.
In a day, I make up to €7.
A rana, nikan samu euro 6 zuwa 7 don kawai in samu abinci. Babu shakka zan zauna nan, ina son Spain.
Ina matuƙar ƙaunar jama'arta.
Gwamnatin Spain ta hakikance kan cewar tana jurewa karuwar adadin 'yanci ranin, to amma ta amsa cewar bata san cewar da yawansu suna ƙasar ne ba kan ka'ida ba, da yawa kuma za su ci gaba da faɗi tashin tsira.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Mutum ɗaya ya halaka, wasu ƙarin 25 kuma sun jikata bayan wani ɓangare na wata gada ya rubuta a birnin Kolkata na India. Masu aikin ceto na ƙoƙarin zaƙulo wasu jama'a da ake fargabar sun makale, waɗanda dama a ƙarƙashin gadar ta Mahajarat suke rayuwa. Jam'iyyar adawa ta MLC a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta yi gargaɗin cewar hukuncin kotun tsarin mulkin ƙasar wanda ya hana ɗan takararta Jean-Pierre Bemba shiga zaɓen da za a yi a watan Disamba mai zuwa zai jefa ƙasar cikin rudani. Kotun ta haramta wa Mr. Bemban yin takarar ne saboda kotun duniya ta ICC ta sami shi da laifi na ba da hanci ga shaidu. An rantsar da shugaban Mali Ibrahim Boubacar Keita a wani biki a Bamako, babban birnin ƙasar. Ya samu wa'adin mulki na biyu ne a zaɓen watan jiya, inda ya samu fiye da kashi 2 cikin 3 na ƙuri'un da aka kaɗa. Abokin takararsa Sumaila Sise ya yi watsi da sakamakon, yana mai cewar an tafka magudi a zaɓen. Ƙwallon dawaki wato polo na bunƙasa a nahiyar Afirka yayin da ake ƙara samun mutanen da ke yin wasan. A 'yan kwanakin nan da suka gabata, an gudanar da wata gasar ƙwallon dawakin a Afirka a wato birnin Johannesburg na Afirka ta Kudu. Kuma BBC ta je filin wasan domin ganewa idanunta. Gadar rahoton Aliyu Abdullahi Tanko.
Taken away by Ritali Cronje, lovely pass there from Smart Kasuwa. Smart goes down the field, he's hungry for tight law, he shoots for goal. Smart Kasuwa, goal time!
Gasar cin kofin ƙwallon Afirka ta 2018 na wasan ƙwallon dawaki na polo kenan, wani abu na Afirka da ba kasafai ake ganinsa ba. A halin yanzu ba kamar da ba, wasan ya tashi daga zama na 'yan boko masu hannu da shuni kawai.
I think it's not just a geographical expansion, it's a demographic.
Ina jin ba kawai faɗaɗawar yanki wasan ke samu ba, a'a, har da faɗaɗar jama'ar da ke shigarsa, yara da manya, kuma mata da maza. Muna gayyatar abokanmu daga ƙasashe makwabta.
Kuma waɗannan ƙasashen da ke wasan polo sun haɗa da Zambia da Zimbabwe da kuma Ghana. Alal misali, Neku Atawodi Edo, wata masaniyar kimiyya wadda ta fara wasan tun tana da shekaru 14. Ta lashe kofunan polo a ƙasashe kamar Argentina da India da Amurka da kuma a wannan nahiya.
It's amazing to see the European Africans playing polo.
Abin mamaki ne kaga Turawa da 'yan Afirka na wasan polo. To ma a zahiri, ganin 'yan Afirka baƙaƙen fata na yin wasan polo na matuƙar ƙarfafa gwiwar sauran jama'a. Su ce mu ma za mu iya yi.
I think it's absolutely awesome.
Ina jin abin farin ciki ne matuƙa. Ra'ayina shine bai kamata 'yan Afirka su riƙa kallon wasan polo ba. To amma a koda yaushe muna kiwon dawaki. Dawaki namu ne, don haka wasa ne da ya tashi daga wanda ake ɗauka wasan fararen fata kawai. A yanzu muna da 'yan Afirka da yawa masu kallon sa.
Abin jin daɗi ne, inda a da wannan wuri an keɓe shi ne don wasu mutane masu wani launin fata kawai. Amma yanzu muna tafiya a nan da alfarma. Namu ne, na ji daɗin haka.
Wasan polo bai taɓa zama maslahar ƙalubalen da Afirka ke fuskanta ba. To amma gasa irin wannan na baiwa mutane dama zuwa wani ɗan lokaci mantawa da matsalolinsu.
To a fagen wasanni kuma, wata majiya ta kusa da Jose Mourinho ta musanta rahotannin da ke cewa ya amince da wani hukuncin jeka gyara halinka tare da biyan tarar dala miliyan 2.300 ga hukumomin Spain. Rahotannin sun ce an yarjejeniya ne da Mourinho domin kashe maganar kaucewa biyan haraji da ake zargin shi da yi a lokacin da yake manajan Real Madrid. Dan wasan tsakiyar Morocco da Ajax Hakim Ziyech ya samu kyautar gwarzon dan wasan shekara na Holland. Ziyech mai shekaru 25 ya ci wa Ajax ɗin ƙwallaye tara kuma ya taimaka aka ci wasu ƙarin 14 a kakar wasannin da ta gabata. Shine ɗan Morocco na uku da ya taɓa samun wannan kyauta. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu ni Alhaji Jori Kulibali ke cewa sai an jima daga nan London.